Mota fai waya bari ga ko a kudu ba da ƙura ta kai ƙura ta zo bango hauka ce mun gaji da tura mota tana kudu mu da hayaki fi sabilillahi. Ina ruwanci da inda Allah ya da rabon zamu je zamu je. Kin ga daga nan wannan aminin nawa a garin nan shi karai zan iya gaya wa Sama'ila, shi karai zan yi wa sallama. Da haka da ko ta kanki taho sha Allahu daga nan sai gidan Sama'ila in Allah ya yarda. Kai da biyo ni.
Malam Dogo.
Dan Allah.
Ya garin?
Da daga nan.
An dole. Lafiya lau.
Ke ba maganar gaisuwa ce ba, ƙyale gaisuwa. Ina kake?
Gani.
Ka gani nan? Da Allah ko jaka ɗaya ko biyu ko uku abin da Allah ya hore ma.
Eh.
Za mu bar zan bar garin nan baki alaikum.
Me dalilin ka na barin gari?
Dalili na barin garin nan.
Eh.
Ababan Allah. Mu muka gudu muka ce canji. To mun ga canji a jikinmu. Haba mana. Na ji a jikina. Da ba a lokacin baya, lokacin PDP. Kar ka manta kaji ake yanka a gidan zabi. Shinkafa da wace sai dai yanzu ba a faranti in ba bayan Allah. Ta kai yanzu mutane yanzu nan na ƙofar gidan almajirai ta baya nake fita.
Kaga to dama ai ku.
Haba da Allah.
Tsaya mana kai.
A tsaye nace.
Dan dalla ma.
Ko a manta ni ne tsayin ne a haka nake ai. Ko kuma mun bayani yadda na fahimce ka kawai.
Ka tsaya ka saurare ni. Dama waye ce canji?
Mu ne nan.
Yawwa, kuma kuka gan shi ido da ido.
Zahiri.
Ba ma ku ga komai ba.
A haka.
Ba za ku ga komai ba.
Bawan Allah, dan girman Allah daga iya haka. Haka ba ta kare ba ko? To wallahi na fita.
A'a to yanka. Dan ma dan tambayoyi ne.
Tambaye ni.
Da nawa kake sayan shinkafa buhu guda?
7,000.
Yanzu fa?
45.
Canji ne.
Ɗaya.
Ya jawo ma. Da nawa kake sayan biredi?
Biredi? ₦70.
Yanzu nawa kake siya?
250.
Canji ne ya jawo ma.
Tab.
Da nawa kake siyan man fetur?
85.
Yanzu nawa kake siya?
500 ma nake siya.
Canji ne ya jawo ma. A in na fara lissafa ma sai mu kwana a nan.
Bawan Allah. Na tuba. In dai da yadda za a yi.
Eh.
Ka ga yadda ruwa. Ka ɗauke daga rana.
Yanzu yanda za a bari rage tsayi mu zo daidai.
To, in ma kwanciya za ka ni zan bi ka.
Bari mu zo daidai. Yanzu kana son mafita?
Kai, wanda yake cikin kogi fa.
Eh.
In fa ka miƙo mata takobi riƙewa zai.
A'a, in ka tuba ka ba Allah sai in kai ka inda akwai mafita. A
PDP! Tsuguna, tsuguna. Na fita a can gida.
Ai duk ya kai mun yi tsayi ɗaya.
To, mu yi menene mafitar?
Mafita ita ce yanzu mu ni dai kaga da ina jam'iyyar nan tamu kuka je kuka sa min kaca.
Kaga Allah ma muna ma laifi mu tuba ya yafe mana. Kar ka tsananta bincike.
Kuka ce na
Kar ka tsananta bincike.
Allah yana tona muku asiri.
Allah ya kai kaga.
Isa tun daga kan ciyaman ama muka fa sai da muka kololuwa da ku muka saki.
Kaga na fara ji a jikin.
Kan jam.
Ji a jikin mu. Dan Allah ka rufa mana asiri yadda Allah ya rufa muku asiri.
To.
Mun jawo bakin ka alaikum. Duk hanyar da za a bi ƙwace mu bi mun yadda bai kullewa ne.
An gama. Yanzu to hanya ɗaya ce mafita.
Mecece?
Yanzu dai kana nan da PVC ɗinka, katin zaɓe?
Yana nan. Kina ina yana nan ko?
An dai yana nan, kwantar da hankalinka.
Haba.
Yana nan ko?
Wallahi na takobin yaƙin namu.
Yawwa, to tunda kana da wannan magana ta ƙare, mai ɗakin kama tana da shi.
Ka duk danginsa mun sa su yana nan kan kishiro yana nan.
Ciro. To yanzu abin da za a yi, kun san muna da ciyaman youth na Gwarinpa gaba ɗaya.
Na'am.
Shugaban mazaɓa na Gwarinpa ward gaba ɗaya.
To.
To shine ya nuna mana hanya, ya ce in dai muna son mu ɓulla to mu zo mu bi wannan hanya.
Wa kenan?
A Alhaji Isa Gimba kai.
Au! Dama Alhaji Isa Gimba da nake ji shi.
Dan ɗana mamari duk abin da ake faɗa a labarai kai baka ji ne.
Kai wa Allah, kai wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kar mu ɓata lokaci. Mu je gidansa.
A wait wait wait.
Zan iya goya ka.
Matar ka bata fitawa ba. Ba na aran waya, aran waya. In kira tawa matar mu je. Har kawai wata ilma akwai abin da aka ware dan mata ni a kira.
Kira wata, kira wata.
Kina ina roka?
Ai wallahi ko guli ba na ta kira wata.
Sauri ki zo ki same ni a wannan ya ma sunan junction ɗin nan.
Wani junction?
Yawwa, muna mahaɗa arziki. Da Allah ki sauri ki zo, za mu je gidan chairman domin muna son mu je mu ɗebi nasiha ko mu nemi hanyar da ita ce mafita a garin nan. To da Allah ki sauri. Ki ba shi da Allah. Ki ce mu wani dumame kike dumaman wa? Ga dumame can ana neman mafita a ƙasa kina neman magana wani dumame. A'a. Sauri da Allah ki.
Haba. Bawan Allah.
A'a.
Aure ina ruwan ta gajeren dogo. Ina ruwan.
Aure da wannan mu je malam kai mu inda za ka kai mu.
Wallahi Allah hore mana wadanni.
Bawan Allah.
A'a, ni mata ma ƴaƴan mu tana.
Mu tai.
Mu je. Mu je nan ce hanyar.
To.
Ai nan ne ko? Nan ne.
Tsaya gurin mijinki.
A to dama me za ta
A'a, ta tsaya kusa da mijinta.
Ta gogi gajarta ta ƙara yin ƙasa.
Ba duk abin da za ka faɗa mu yanzu mafita muke.
To shi kenan. A bari in shiga in mai sallama.
Yawwa, shiga.
Masha Allah. Salamu alaikum. Honorable Chairman. An lafiya? Ya aiki. Masha Allah. Madalla. To ran kai daɗe, mu dai laifin da muka daɗe muna shekara da shekaru muka zo mu tuba da ni da jama'a ta.
Ya ya.
Masha Allah. Ku shigo, ku shigo.
Zo mu je. Wani ga tsuguna tsuguna daga ce.
Madalla.
Dawo daga haka.
Madalla.
Ai ba za a ido biyu.
Madalla. To ga ka.
Kai ma haka za ka dawo. Dan matsa. Haka nan za ka dawo.
Zo nan.
A'a, nan za ka yi. Idan kai wannan kaga sauraron sa muke. Ka gane? Ki dawo daga haka. Ki ai mijinki ne. Yawa. Ci gaba da bayani.
Ranka ya daɗe, mu ne dai mutanen nan da muka bijirewa ƙasa. Kuma muka ce canji muka gan shi a ƙwaryar shanmu.
To ai daman mun gaya muku.
Ko?
Daman mun gaya muku. Kuma mu mun san hakan zai faru.
Allah.
Yanzu kenan kun ji a jikin ku.
A mun ji a jikinmu ko rai ko? Yanzu fa da kake gani matan nan ta haka baturiya, ka duba yanzu kusan farin.
Yanzu shi wannan da na ga alamun matar shi da jika, ya aka yi ne, me yake faruwa?
Nan kai daɗe, wai ƙasa da za su bari, sai na ba su shawara mu zo wajen ka kan su bar ƙasa.
Abin da nake so da ku yanzu, tun da har kun gane, kun ji a jikin ku.
Ƙwarai mun ji.
Wannan jam'iyya tamu albarka, wato jam'iyya ce ta zaman lafiya, dama mun gaya muku.
Ƙwarai kuwa.
Jam'iyya ce mai taimaka ma matasa da aiki, dama mun gaya muku tafiya. To amma tun da yanzu kun gane kuma kun ji a jikin ka kwantar da hankali.
Allah sarki.
Kada ku ji ko ni Alhaji Ibrahim Gimba na ɗauki alƙawari zan sama muku da aiki.
Wallahi ranka daɗe, ɗaba ya ji daɗin zuwan Muhammad ta sunan yake.
Alhaji Isa Gimba, ai Ibrahim kakansa ne. Kakansa ne Ibrahim.
Allah da iko.
Ah, ah. Uwar gida, kin ji abin da aka ce.
Allah.
To Allah mun gode maka. Mu abin da muke fata a Alhaji Isa Gimba, Ubangiji Allah ya ƙara wa mai girma ciyaman lafiya, Allah kare bashi iyawarsa. Mun fara ne da yardar Allah ba da yardar mu ba. Insha Allah mu taya su da addu'a. Daga nan sai ka ji dan majalisar tarayya, sai ka ji sanata, sai kuma ƙasar gabaki ɗaya.
A'a, yanda fa
Insha Allah mu mun sani a baya wallahi tallahi jam'iyyar PDP ba marwaciya bace. Tsautsayi ne ya kai mu can.
Kai.
Ka ci ka ba wa wani.
Allah.
Eh.
Daga yanzu ma muna magana da shi, baka ji mai numfashin sa yake cewa ba a ba su.
What? To,
Ai su wasu gaji ruwa ba.
To, a Alhaji Isa Gimba, muna godiya. Yanzu ne insha Allah mun fasa. Muna nan. Yawa, muna nan muna tare da ku.
Godiya muke.
Alhamdulillah. Ko sharan titi. Ko sharan titi ne a rubuta sunana.
Ba matsala.
Gaskiya.
Yawa.
Mun gode. Mun gode.
Ku tattashi, ku tattashi, saboda ku yanzu ku ƴan uwana mata ne.
Tana da abin cewa.
Ga ciya first lady ma tana gefe.
Yi bayani muna ji.
A'a, ku tattaya, ku tattaya, saboda yanzu kun ga ku ƴan uwana mata ne. Ku kwanta da hankali. Za a nemo muku aikin gida. Kusa da mace bai wasa da sana'a.
Wallahi mata ta kullum wankau take.
Abin da mai in Allah da ku kwanta da hankali. Canji ya riga ya zo, kowa zai ji daɗi.
Sha Allah.
Manya da yara kowa ya kwanta da hankali.
Sha Allah.
So ya riga ya zo.
Insha Allah.
In Allah ya yarda.
Allah ya yarda. Allah ya yarda.
Mun gode ranke daɗe.
Mun gode ranke
Mun gode. Honorable, mun gode. Masha Allah. Sai ran Monday.
Yawa.
Masha.